الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على النور المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد سيد الأولين والآخرين، وآله الطيبين السادة الجر الميامين، وصحابته الأكرمين، ومن والاه بإحسان واقتدى به واستنى بسنته وانتهج نهجه إلى يوم الدين. آمين. وبعد، an haddato jauhara? To a jamuji. Bismillah, a buɗe jauhara.
الحمد لله على صلاته، ثم سلام الله مع صلاته على نبي جاء بالتوحيد وقد خلا الدين عن التوحيد.
To dama nan muka tsaya. To alhamdulillah, sai dai wasu faɗin littafi suka duba. Ni kuma ca ne a ja hadda, ba ca ne a ja baki ba. Kamata ya kowa ya rufe littafi sadda za a biya, don wannan sautin tabbata haddace. Ba mu'allaqun biduba aka yi ba. Laisa lana yin gardama da kowa. Wa ilmuna mu'allaqun biduba. An san wannan malamin? Malam lafki nau. Wa ilmuna mu'allaqun biduba. Laisa lana yin gardama da kowa. Alhamdu, godiya ta tabbata lillahi ga Allah. Dama a gurguje muka karanta, nace za mu daɗa bayani. Kuma alhamdulillah gashi an yi hadda. Alhamdu, godiya ta tabbata lillahi ga Allah. Ala silatihi, bisa baye-bayansa. Silatu, kamar da na fassara mana, jam'u silatin, ma'ana al'ada'u, baiwa, kyauta. Summa salamullahi, sannan tsiran Allah, ma'a salati, tare da amincinsa, a bisa fassarar da mu muke tafi a kai. Kuma za mu takaita haka ɗin saboda in muka ce mu dinga faɗaɗawa, to makaranta za ta kuma sauya kamanni. Amma da salatu da salamu akwai rigima kan ta'ayinin ma'anarsu. Amma istilahi a luga kam ma'anarsu mai sauƙi ce, a istilahi ne rigimar take. Salatin Allah me ma'anarsa? A cikin Ashafa, abin da Shehu Iyad ya rinjayar shi ne salatullahi magfiratuhu, gafararsa. Salatul mala'ikati al-istighfaru, neman gafara. Salatul bashari kuma gairul mala'ikati shine addu'a'u, addu'a'u. To amma a gaskiyar magana, da salatul mala'ikati da salatul lahi, in ka kalla za ka ga abu ɗaya ne. Ko ba a ganin haka? Ca istighfari ba addu'a ba ne? To addu'a'u, al-istighfaru, me marabarsu? Abu ɗaya ne. Da ai su ma bayi ne, da na sauran halittu. Su ma mala'iku ai bayi ne. To mas'alar bismillah, farawa da bismillah, akwai wani abu muhimmi da ya kamata a kiyaye. Idan banda 'yan tsirarun wurare ba za su fi uku ko huɗu ba, fara ayyuka da bismillah babu a hadisi sahihi, sai a tsirarun wurare. Ya zo a hadisi, kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtaru. Akwai shi, amma da ifi ne. Ya zo kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bilhamdillahi fa huwa abtaru. A wata riwayar fa huwa aqdau, a wata riwayar fa huwa ajzamu. Amma ita ma riwayar da ifiya ce. Abin da yasa na kawo wannan, Yana da kyau daga irin fawa'idu da nakan ba ku in ce ku kula da su, wannan ma ku kula da ita. Me cewa da'ifi, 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 ka gaya masa cewa akwai ayyuka da yawa da akan da'ifi aka gina su, shi ma kuma ya yadda da su yana yi, sai dai bai san cewa kan da'ifi aka gina ba. Duk taronmu, duk rubutunmu, duk munasabatu za a ce Bismillahir rahmanir rahim sannan a dora. Bismillahir rahmanir rahim sannan a dora. Bismillah a ƙur'ani a sura ɗaya take aya, innahu min Sulaimana. Duk a inda ka ganta nan ijtihadi ne na masu rubutu tun daga alaramomin sabbai zuwa ƙasa. Annabi bai taɓa cewa rubuta bismillah ba, da haka ake ta wannan kokawar ma akai. A Malikiya zaka ji la tastafti bi bismillah fi ummil kitabi wala fi sura allati ba'daha, kakka fara da bismillah saboda ba ta ciki. In an zo sallah kar a fara da bismillah, la a Fatiha la a surar take bi, in ban da cikin suratu Saba'i, ita ce a nan aya ce dole ka faɗi ta, amma makaruhi ne ma faɗatta, musamman a mazhabar Malikiya da mazhabar Hambaliya a sallah. To yanzu da muka haɗu akan duk taro, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu wa sallama, kowa da irin nasa, wani ya ce nabiyina Muhammadin wa tare da mai cewa nabiyina din kuma zaka ji a wani gun ya ce ba salati sai na Ibrahim. Ina nufin masu cewa nabiyina Muhammad suna cewa ba salati sai na Ibrahim, kuma su suke nabiyina Muhammad duk a majalisansu. Shi kuma nabiyina Muhammad ɗin nan gaba ɗaya bai shekara 50 ba, gaba ɗaya bai shekara 50 ba. Za ka iya ce mai autan salatai ne, don duk sauran sun girme shi, duk salatai sun girme shi. Wani ake targima kai salatul fati. To mu ɗau gajeren takadiri ma ta Mustapha Bakari ce, magana ake ta shekara kusan 400 shi Mustapha Bakari. To ka hada da salatin da bai shekara 50 ba, za su haɗu? Wannan na ɗaya kenan. Jama'a, babu a nassi, bai zo ba a nassi fara majalisi da bismillah, bai zo ba a nassi fara talifi da bismillah. Wancan hadisi da aka dogara da shi za'ifi ne. Kullu amrin ziba lillahi da fi Bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtaru, nassi ne da'ifi da aka yi aiki da shi saboda haɗuwar duniya kansa. Ashe gaskiya ne nassi da'ifi wanda aka yi aiki da shi hujja ne. Ku riƙe wannan muhimmiyar magana ce. Wanda zai talibi ya rubuta bismillah ka cewa ya saka, zai majalisi ya yi bismillah ka cewa ya saka. Sai dai a wancan nassin da'ifi. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu da nake son ku kula da shi, ya ce bismillahir rahmanir alhamdulillahi rabbil alamin. To akwai wata rigima a nan, akwai wata rigima muhimmiya da ya kamata ita ma a kula da ita. In ka ce Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, za a tambayi ka nassin nan guda biyu ya za mu daidaita su? Saboda kullu amrin ziba lillahi da ufi bi Bismillahir rahmanir rahim yana nuna da bismillah za a fara. Kullu amrin ziba lillahi da ufi bilhamdillahi yana nuna da alhamdu za a fara. Duk al'amari zibalin, to ita ma ta rigima ce nan, meye ma'anar zibalin? Wasu sun ce balin ai sharafin, wasu sun ce balin ai ihtimamin, wasu sun ce balin ai halin, zuwa ƙarshe. To amma da ala ayyi hal, ko a ina ne dai jumloli ne guda biyu mugayirai, bismillah daban, Hamdala daban. Kuma aka ce duk lamarin da yake mai mahimmanci da ba a fara shi ba da bismillah ko hamdala, da ba a fara shi ba da hamdala, wannan abu yankakki ne. To in ka ce Bismillahir rahmanir rahim, sai a ce yankakkiya ce, saboda ga wancan hadisi ya ce da alhamdu za a fara. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai a ce yankakkiya ce, saboda ga hadisi ce ya ce da bismillah za a fara. To da wanne za a fara? Shi ne irin amsalar da na bayar a wani gidan rediyo, wai shi tambura a gidan a Nijar, da suka tambaye ni kan fiqh, kan mazhaba. Na ce akwai inda ake samun nassi ya daidai a sikeli. Na musu bayanin mazhaba da dalilanta, ba lokaci da zan maimaita, amma wannan ɗaya ne daga irin wannan wuraren. Yanzu mai cewa za sa hal hadisu, to mu ɗauka ma duk sahihai ne, tunda da ana aiki da su, ana bismillah, ana hamdala. Ya za ka yi ka daidaita mun tsakanin da wanne za a fara? In ka fara da alhamdu, wancan nassin zai maka kaidi. In ka fara da bismillah, na alhamdu zai maka kaidi. To da ya za a fara? Irin waɗannan al'amura su suka jawo mazhaba. Da fata an fahimci wannan. Ya zama dole a yi ta, kuma in aka batta za a koma cikin yanayin daurin da ya jawo yin ta a daɗin. Babu wanda ya ƙirƙira a yi mazhaba, hali ne ya kuntata. Ana aje ta, to za a koma cikin wancan dauri a ta zagaye gu ɗaya. Al'amarin da zai sa ko dai a koma mata ko a ƙirƙiri wata sabuwa. Ana nan dai ƙirƙirar wata sabuwa ba zai yiwu ba. Saboda me? Saboda sharuɗan da suka kammala aka samar da waɗancan a yanzu ba su. Daga ciki ihaɗa a hadisi. Ihaɗan nan riwaya da diraya. Idan kana ganin sauƙin abin, sai a baje maka kolin. Ɗauki autan malaman mazhaba, Ahmadu ɗan Hambali, da ya ce fatawa muɗulaƙa ba ta halatta ba sai ga wanda yake da tabahuri a hadisi. Aka ce mai kamar 100,000 ya iya yi, ya ce bai isa ba. Wanda yake da hauzarsa akwai hadisi 1000 mai tan ya iya yin fatawa, ya ce shi ma bai isa yi ba. Wanda yake da 300,000 fa ya ce to da ɗan dama-dama. Wannan ɗaya ne daga ciki. A ji da kyau. Sadaka masu cewa al'islamu bila mazhab, ku gaya musu akwai rigima. Za a koma ga daurin farko, domin ba mazhaba ce ta ƙirƙiri kanta ba, buƙatuwa aka gare ta. Buƙatuwa aka gare ta aka samar da ita. To saboda haka a Bismillah rahmanir rahim za a fara ko alhamdulillahi ita ce za a fara da ita don haɗa tsakanin nassi biyu? To a nan mazhaba take amfani. Ba zan ce muku ga yadda aka gano da bismillah za a fara ba, sai dai kun fara tambayo masu a masa addini ba mazhaba, saboda ta haka za a gane girman abin. In za a dinga ba da amsar, ba za a gane girman mazhabar ɗin ba. A yawata tukuna a gane girman matsalar. Misali, na je Kurna na yi karatu shekaru da yawa, na mance ma shekarun da yawa akan mazhaba. Na ba da misalai waɗanda kaɗan ne daga cikin irin abubuwan da suka tattaru suka haifar da mazhaba. Cewa mutum ya mutu ya bar mace huɗu, mace fiye da huɗu, bai kuma bai zaɓi waɗanda zai zauna da su ba ya mutu, kuma hukuncin hukuncin gadon musulmi tun da ya mutu musulmi. Sai a kwanukan na ce wani malami, wannan fa karatun an shi wajen shekara 8 kofi.
Zai iya fi. Sai aka ce wani malami ya ce wai ai ƙuri'a, wai ƙuri'a za a yi. Sai na ce to inda rigimar take, saboda kwanukan sun daɗe, kun mance abin da na ce. Shi Abu Hanifa cewa yi ku tambayi Ibn al-Mubaraki, in ya ce annabi ne ya ce, ya yi wansa ƙarya, in ya faɗi ra'ayinsa kuma ya yi kuskure. Haka na ce. To daga ce ƙuri'a za a yi, a ina ka ga a yi ƙuri'ar? Ai rigimar da ba ka shace faɗa ba ne. Mun sa wasu sharuɗa da wani ya bugo min, wani malami ya amsa tambayar ka ce a ya amsa tambayar Abu Hanifa dai ya ce ai ƙuri'a za a yi. Na ce to ai ba nan rigimar ta tsaya ba, daga ina ya ciro? In ya ce annabi ne ya ce, kawo hadisin. In kuma ra'ayinsa ya faɗa to ya kuskure, kuma ba ƙuri'a aka ce ai ba, bilfili ba ita bace da farko ma kenan, ba ita bace. Haka mazhaba ɗin moɗa taku ba ta yi wa addini sai da mazhaba. Ala nabiyyin ja'a bit tauhidi, wato ala ɗin suna cewa muta'allika ce galiban da mahazufi, mahazufi muqaddar takadirinsa ka'ina ne, summa salamullahi ma'a salati ka'ina ne ala nabiyyin ja'a ko sabita ne wama ila zalika ala nabiyyin ja'a bit tauhidi. A nan jama'a a fahimci wani abu, wannan tarkibi ala nabiyyin ya nakara shi saboda larurar waƙa, abin da yake bayyana. To amma sarkin yaƙi yana cewa kam tarakal awwalu ailil akhir, kamar da ɗan Shehu na Gwando yake cewa wannan tarkibi wato ala nabiyin wanda Shehu laƙani ala nabiyin ja abit tauhidi, shi malam yana cewa mafi dacewa da cewa ja abil jadidi maimakon ja abit tauhidi, da cewa ala nabiyin ja abil jadidi, haka malam ci mana kuma da dalilai masu ƙarfi. Da farko, idan aka nakara sifa to ana nufin nuna keɓancewar, an nakara mutum ɗaya daga jam'i, ana nufin keɓance shi a sifar da za ta zo. A fahimta da kyau, ala nabiyin bisa wani annabi, to wanne? To sifar da za a bashi zai zama shi kaɗai ne da ita. Da an ce alan nabi, wato an arrafa shi, to zai yi wani tarayya da shi a sifar da za ta zo. To amma ala nabiyin yana nuna ɗayantuwarsa a sifar da za ta zo, shi ne ja abin tauhidi. Wani annabi wanda ja abin tauhidi, ya zo da tauhidi, kenan sifarsa ce shi kaɗai. Ko wannan zai zama saɓanin waƙi da annaba da tauhidi suka zo. Wa qad khalad dinu, ya ce lasiya ma kuma ga ƙarin da yana cewa qad khalad dinu. A wancan, a wasu nusa za su ga an sa ara, a nan ma aka samu ara. To ara ɗin nan jama'a ku sani, a faɗatta lafazi ɗaya ne, a rubuta ta tana da siga biyu. Wannan ara ta nan mai alif suna ce mata mamduda, ba za ta karɓu ba a nan, ba za ta ba da ma'ana ba, domin ara wato masdarinsa ya aru, uruwan shine asaba, asaba. Waƙad arad dinu, waƙad asaba dinu an tauhidi, kun ga ba ma'ana. To mafi kyau in za mu ɗau ara ɗin a wata nuskar hala, to amma mun ɗau ara sai mu mai da ita Makasura sai ya zama ya, maimakon alif ya zama ya, ara. To zai zama ma'anarsu ɗaya kuma da khala. Da khala da ara abu ɗaya ne. Ya tsuraita ko ya wofinta. Ani tauhidi, gaburan tauhidi. To malam ke cewa aka ce ja'a bil jadidi, bisa annabin nan wanda ya zo da sabon addini, bisa wani annabi wanda ya zo da sabon addini. Wa qad araddinu, a halin addinin da yake gabansa ya tsiraita an tauhidi, gabaran tauhidi, sai ya zo da sabo mai tauhidi a ciki. Ya ce to da ma'anar za ta fi fitowa, kuma ya ce za a kauce wa iɗa'i. Nan an samu iɗa'i gurin malaman arut, tauhid tauhid, ɗayanta a tarkibi da ma'ana, kuma baitin da yake tsakani bai kai bakwai ba, a jere ma suke, hasali a jere suke. Don Allah masu surutu na roƙan mana arzikinsu su ɗan taimaka ko su matsa ko su yi mana shiru. A roƙe su ko su matsa ko su yi shiru ko su yi ƙasa da muryarsu, suna raba mana hankali. Ala nabiyyin ja'a bit tauhidi wa qad ara. Kun ji jama'a? Ara ya zama da ya, ba da alif ba, wato daga ariya, ma'anarsa khala, ya wofinta ani tauhidi, gabaran tauhidi. To game da ala bisa sifan nabi, jama'a, yana da kyau a sani a ɓangaren abin da ya shafi ta'arifin ita kalmar nabiyyin. Wasu suna cewa daga nubuwa ne, wasu suna cewa daga naba'u ne. Annabiyu mushtaqqun minan naba'i, wasu suna cewa mushtaqqun minan nubu'a ko nubuwa. Menene nubuwa? Asharafu wa izzatul makana, ita ce nubuwa, ɗaukakar daraja da girman makami, shi ake cewa da shi nubuwa. Naba'u kuma alkhabaru, labari, shi ake cewa muradifin wato alkhabaru annaba'u. Sun yi ta'arifin annabiyu ta'arifi mai yawa, ba za mu faɗaɗa ba, amma za mu ɗauki gwargwadon abin da za a buƙata. Suna cewa insanun zakarun hurrun min bani adama salimun minal munaffiri uhiya ilaihi bi shar'in umira an ya amala bihi duna an yuballighahu lil akharina. Wannan shi yafi tattarewa, shi yafi tattarewa. Amma a gaskiyar zance jama'a, duka ta'arifin da malamai suka yi da wanda suka faɗaɗa, wasu ma sun ƙara ala ra'asi 40 min umri. Wasu daga cikin masu ta'arifin sun ƙara wannan. To inda rigimar take, wannan ta'arifin in ka koma yadda Alƙur'ani yake bayani sai ka ga duka karo ne. In ka ce insanun, kaga an togace wanda duk ba mutum ba, an cire aljan, an cire mala'ika. To amma kuma zahirin Alƙur'ani yana shigar da su, cewa su ma da annaba a cikinsu, saboda duk rasuli annabi. Ya ma'asharal jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum. Allah ya faɗi wannan Alƙur'ani. Ya ma'asharal jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum. Kaga Allah yana tabbatarwa da cewa ya aika wa da aljanu annabi. Rigimar kawai shine bayan bayyanar manzon Allah babu wani annabi aljan, amma zai yi wa a samu annabi aljan kafin ma'aiki. Hasali ma ya waje ba kudura haka domin nassi ne na Alƙur'ani. Ko hadisi bai kara da Ƙur'ani ya ruguje.
Balle ta'arifin ijtihadi. Alqur'ani ya nassanta akwai aljanu rusulu, shi kuma ittifaqi, ba ma ittifaqi ba, ijma'i ya haɗu kan cewa duk rasuli nabiyi ne, ba a samun rasulin da ba nabiyi ba, sai dai walal akasu, ba a cewa duk annabi rasuli ne, amma duk rasuli annabi, amma ba duk annabi ne rasuli ba. To ga Alƙur'ani yana cewa alam ya'tikum rusulun minkum. Ya zami da wannan ayar? Kaga in ka ɗauki insanu, na'am, zakarun ta inganta, babu annabi ya mace a nassin Alƙur'ani. Wa ma arsalna qablaka illa rijalan yuha ilaihim. Allah ya kore samun wani annabi sai namiji. Masu cewa na Maryamu, na Asiya, na Hawwa'u, Ummu Musa annaba ne saboda ayoyi da suka zo da magana yi musu wahayi, wannan magana ce ba sahihiya ba, domin shi wahayi yana da faɗin ma'ana, ba cikin sharaɗin annabta aka yi maka wahayi shikenan mujarradan ka zama annabi. Allah ya ce ya yi wa ƙudan zuma wahayi. An ji da kyau? To kaga wannan tugaciyar ta tugacu. Hurrun kuma ɗa. To a nan shi ma da matsala. Annabi Luqman, mafi ingancin magana annabi ne. Annabi Luqman kuma ya yi bauta, don haka ma suke cire shi daga cikin lissafin annabawa saboda bautar da yi, kuma wasu saboda baƙar fatarsa. Cire shi daga annabawa dai akwai nau'i na asabiya a cikinsa, saboda baƙi ne kuma bawa ne. Duk inda Allah ya maganar hikima a haƙƙinsa sai su ce ilimi ake nufi. Shi kuma duk inda Allah yake faɗar hikima a mu'ayyani, za a samu annabi bai taɓa sifanta wani da hikima mu'ayyana alƙur'ani ba sai annabi. Inda ya ayyana, to duk wanda aka faɗa ka duba za ka ga annabi ne. To amma sun ce banda Luqman. Wa ya ce banda shi? Ta'assubanci. Cewa sai ɗa, wa ya ce? Babu hujja. Ba annabi bawa wanda ya taɓa bauta. Wa ya faɗi wannan? Ba a samu a nassi ba. Sai ka kunga wannan ta'arifin shi ma to gaciya ce wadda take gaskiyar magana mai rauni ce. Amin ya rabbi. Sannan min bani Adama, Allah na cewa Allah ya dafi minal mala'ikati rusulan. Jama'a, za mu da wannan aya. In muka ce babu, babu, wato wasu malaman ta'assubanci a musu yawa. Daga baya da farko dai kun ga sun ce sai dan adam, wato sai jinsinsu. Shi kuma Allah ya ce a mala'iku, aljanu akwai mala'iku. Afwan, aljanu akwai mursalai. Ya ma'asharal jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum. Nau'i ne na ta'assubanci kace babu wani rasuli sai mutum. Shi kuma Allah ya ce aljinnu wal insu, su ya fara faɗa ma. Kuma ya faɗa ƙarara, Allah ya ɗafi minal mala'ikati rusulan. Kamin wa minan nasi ma, ya ce akwai rusulu cikin mala'ika. To da za a cire su? Duk wannan yana take ku fahimta. To sai magana ta gaba, uhiya ilaihi bi shar'in ya amalu bihi wa lam yu'mar bi tablighihi. Jama'a, ji da kyau. Wato shi wahayi iri biyu ne, akwai na takalifi, akwai na bishara. Sadda ake ta rigimar magana Shehu Sawi, Allah yarda da shi masa rahama, maganarsa da yake cewa al'akhazu bi zawahiril shar'i ko bi zawahiril kitabi was sunnati min usulil kufri, duniya ta hargitsi. To Wannan magana bai kamata a kalle ta da mummunan kallo ko takaitaccen kallo ba. Da farko dai a kalli mai faɗan waye. Za a samu malami ne da duniya ta sa shi a sikeli ta yadda ya sallama wa shari'a, ya jawo gare ta, bai da ja da ita. Kaga aikinsa yana nuna ai taka tsantsan game da shi. An sa shi a sikelin ilimi, an yadda yana da cikin malaman da kafarsu ta tsaya. Wannan yana wajabta taka tsantsan. Sannan maganan nan da ya faɗa, ko shi babu ransa, kafin ka yi hukunci kan wannan magana, tambayi waɗanda suka fi ka saninsa. Bil a hasu shi kuma ba shi, ba a tambaye shi kanta an ji me yake nufi ba. Ina maganar idan mutum ya zo da abin da baka gane ba, ka sa shi a ma'aunin uzuri sau 70. Riƙo da zahirin nassoshin ƙur'ani da sunna yana bayuwa zuwa ga kafirci. Ai magana ce a auni, kuma magana ce da Allah ma ya faɗi ta, saboda ya san akwai wannan magana da shi Usawu yake. Sai yake cewa minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabi. Mun aiko ka da littafi wanda yana ɗauke, Allah masu wayoyin nan su mana luɗufi mana, yana ɗauke da ayoyi muhkamai, wasu kuma a ciki bauɗaɗɗu. To me ma'anar wannan bauɗaɗɗu? Kar ka ɗauka sai ayat ta ce Allah na sama, Allah na da kunne da ƙafa da ido. Na amsu ma mutashabihatu ne. Amma akwai ayoyin da ma ba a wannan janibin suke ba. Allah alana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum. Ku kalle ta, in ka bi zahirinta kafirta za ka yi mutlaka. Alana khaffafa Allahu ankum wa alima. A yanzu Allah ya sassauta saboda mi? Ya gane, ya san akwai rauni cikin ku, kafin ya gwada kenan bai sani ba. Haka zahirinta ya ce, ba ka da wata makauta daga wannan. Duk wanda ya ce kafin a yaƙin Hunainu Allah bai san me zai faru ba, ya kafirta ko bai kafirta ba? Amma zahirin Qur'ani kuma haka ya nuna. To wannan zance da muke yanzu na annabawa, maganar rigimar banul bashari ko min bani adama, ita ta kana ke wannan misali. Ya za ka yi da mutumin da ya ce ita annabtan nan ma muɗulaƙa ce cikin duk jinsin halitta? Ma'ana a cikin tumaki akwai annabi, a shanu akwai annabi, a raƙuma akwai annabi, a dawaki akwai, a tsutsa a matsayi akwai tsutsar da annabi ce. Idan ka ce masa ba haka ba, ya ce maka wa in min ummatin illa khala fiha nadhirun. A duba wannan aya, wa in min ummatin illa khala fiha nadhirun, babu wata al'umma face annabi ya wuce a cikinta, ma'ana an aika mata da annabi. To idan ku muka bi wannan zahiri, ai ba yadda za mu kore samuwar annabi a cikin tsutsotsi, annabi a cikin shanu, annabi a cikin tumaki da raƙuma da awaki. Domin me? Wa ma min dabbatin fil ardi wala da'irin ya ɗiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Ba wata dabba take rarrafe a ban ƙasa, ba wani tsuntsu da yake tashi bi janahaini da fuffuki a sama, illa umamun, face al'ummatai ne, amsalukum, iranku. Kuma gashi can ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, ba wata al'umma face an tura mata da mai gargaɗi. In muka bi wannan zahirin, ba mu ce akwai annabi A cikin tsutsotsi ba annabi, a cikin shanu, a cikin awaki, a cikin tumaki, ba mu faɗa haka ba. Wanda ya faɗi wannan ya kafirta ko ba kafirta ba? Ku ban amsa. Wanda ya ce akwai tsutsa annabi ya kafirta ko bai kafirta? Rago annabi, sa annabi, amali annabi, ya kafirta ko bai kafirta ba? To amma me kafirtar da shi? Zahirin shari'a, riko da zahirin Alƙur'ani. Magana sawi ta taso ko ba ta taso? Idan aka fara haɗa ma irin waɗannan zawahirin da duk wadda ka furta ta ka kafirta bisa ta'abirin Alƙur'ani, ba za su kirgu ba, ba za su kirgu ba. To shine nasihar da yi. Saboda haka ya jama'a, a dai ta'arifin annabi a magana ce guda ɗaya, shine duk wani wanda Allah ya aiko da wata shari'a da ya keɓance shi da ita, to wannan annabi ne. Mutum ne shi, aljan ne shi, mala'ika ne shi, annabi ne. Amma cewa sai ɗan adam, ba nassin da ya nuna wannan. Asali ma nassi ya nuna akasin haka. Maganar da ta ɗebe su risalar ma'aiki, to sai ka ce bayan bayyana annabi babu wani annabi a wani jinsi sai ɗan adam. Saboda me? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Alamina ya haɗe mutum da aljan da mala'ika da sauransu. To bayan bayyanan ma'aiki ne risala ta zama alamiya. Da haka nubuwar mala'iku ta ƙare, nubuwar aljanu ta ƙare, sai ta ɗan adam. Wannan sai da manzo Allah ya bayyana. Amma kafin bayyanar annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da Qur'ani ya tabbata, a aljanu akwai annabawa, a mala'iku akwai annabawa, akwai rusulu a cikinsu. Wannan ya kamata a riƙe. Shi yasa wancan karin na ce mu yi karatun, amma in an zo a ɗan daɗa bayani, domin wannan nukuda tana da muhimmanci a kula da ita. Ala nabiyin ja'a bit tauhidi, ko bisa ra'ayin Amirul Jaishi, ala nabiyyin ja'a bil jadidi wa qad ara dinu an tauhidi. Wa qad ara, a halin addinu a nan ya ce addinu, ku ji da kyau, bai idafarsa ba, a ji da kyau. Wa qad ara dinu bai idafarsa ba, a halin addini ya tsiraita ani tauhidi, gaburan kaɗaita Allah. Domin addini na ƙarshe wanda aka turo aikowa ta ƙarshe, wato addini mai shari'a nan akwai wasu annabawa da aka yi bayan addini na ƙarshe mai shari'a, shine addinin Kiristanci a yadda muka san shi a yau, ko ta'arifi a ce Masihiya ko Nasaraniya, shine annabi, shine rasuli na ƙarshe. Sai dai an yi wasu annabawa bayansa, sai dai duk akan shari'arsa, akan shari'ar Annabi Isa suka yi, ba su zo da shari'ar tasu ba. To wannan addini muna iya fahimta kenan a abubuwan duk da muke kira addini ba addini ba ne. Za mu iya fahimtar haka. Duk abin da ake cewa addini ba addini ba ne, sai wanda Allah ya saukar. Ya za mu haɗe tsakanin faɗin malamai duk sauran addinai addini ne, sai dai ba na gaskiya ba ne, da kuma wannan isharar ta araddinu, tunda bai ba shi sifa ba, sai nuna shi addinin babu wani addini sai wannan, sai saukakki. To ta yadda za mu haɗi, malamai suna maganar addini a luga, shi kuma a nan Shehu Laƙani yana maganar addini a isɗilahi. A kula da wannan, a isɗilahi addini ƙwaya ɗaya ne, inna dina inda Allahi al-Islam. An ji wannan? Amma a luga fa, ash-shar'u Yu'tabaru dinan, ash-shir'atu yu'tabaru dinan, ash-shari'atu tu'tabaru dinan, al-millatu tu'tabaru dinan, as-sibgatu tu'tabaru dinan, al-mani'atu tu'tabaru dinan. Yana da mutaradifatu sama da 20, dukkan su ma'anarsu addini. Amma istilahi huwa ma shara'ahu Allah ala lisani nabiyhi min al-ahkami. To wanda duk ba wannan ba, ba addini ba ne. Inna ad-dina inda Allahi al-islam, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Da haka istilahi la dina ma'a dinillahi, amma a luga akwai mutaradifat. Da fata an gane wannan. Lugatan akwai mutaradifat, amma istilahan la dina illa dinal haqqi allazi ba'asa Allahu bihi rusula. Allah sa an gane. To shine cewa qad araddinu, a halin addini ya tsiraita ani tauhidi, gabaran tauhidi. To jama'a, dama gashi karatun gabar ta zo gurin tsayuwa, lokaci ya haɗu, kuma koma bai haɗu ba, ko da da raguwar lokaci zan ce muku mu tsaya a nan. Saboda me? Wannan bayanin zai iya yi wa wasu nauyi kaɗan, da kar a ƙara wani ya ƙi ɗaukuwa. Akwai buƙatar a koma a bita duk wannan abubuwa. Da haka na ce a sa karatun ko kujera na ƙisawa don zama kusa da ku, kar a dinga tsoron yin tambaya. Na ƙi fita waje don in bashi a dunkule a rufe, ya zama karatu na 'yan mutane kaɗan da za su iya fahimta ta in fahimce su. An na fita can aka sa kujera, kafin wani watan sai ka ga ya zama ya fita titi, shi ke na zama wani kuma abu daban. Amma ni kuma so nake zama karatun zaure ne muke yi. Za a iya haka, me abu kaza, abu kaza da aka faɗa me ma'anarsa ban gane shi ba, kaza na mance, to sai a ɗan zaure haka irin wannan zai yiwu. Kun ga duk da zafin da ake na ƙi fita waje, saboda so nake zama na zaure sosai. Wani irin zance ne wannan? Ku je a ɗauko ta a ciki, a je da gudu a ɗauko ta. Ana ji da kyau. To kafin mu rufe da addu'a, alhamdulillah, barka ka dai. Jama'ar Annabi, satin da ya wuce ba a samu karatu ba. To amma kalmar da zan mana tana da mahimmanci. Kalmar da zan rufe da ita saboda wannan gyara ne nake son in yi. Sadda zan yi tafiya, ai na san da tafiya, kuma ran da aka zauna ba na san da tafiya. Ranar da aka yi karatun ta sama, ran Juma'a kuma na san da tafiya, amma ba a faɗa wa jama'a ba. To gyara ne zai sa muku gyara, sannan a dinga sanarwa. Wani abu ne ke faruwa jama'a da ba daidai ba ne. A matsayinmu na waɗanda muke fatan ya zama don Allah muke, Allah ya fi gaban a yi don wani tare da shi. Ana aghna sharikaini ani shirki, ana aghna sharikaini ani shirki. Allah ya faɗa harshen ma'aikinsa alaihi salatu wassalamu, ni ne mafi wadatar sharikai biyu wanda suka yi tarayya su biyu a cikin wata buƙata ko a wani aiki. Ni na fi, wato duk inda aka haɗu ya zama na ni ne ɗayan, to na fi wanda aka haɗa da ni wadatuwa gabaran abin da za a haɗa ni da shi a cikinsa, zai ban ma wannan ɗayan. Na zo makaranta don Allah, na zo don malam, to Allah zai baka da malam, shi ya fita. Allah ya sa an gane. Sai dai ka zo dansa kawai, shi abin da ya yarda da shi kenan. Babu magana ka zo don Allah don malam.
Sai dai dan Allah kawai. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina. Amma ba ƙara agogon ƙara ƙarfin fitilar, to shi ma ba cajin? Ha, to ba da caji. Amma liya'budullaha mukhlisina. Haka jama'a, gyaran da nake mana da Allah, dan Allah muke ko dan mutum, ko na yi tafiya ko ina gari, ya waje ba a yi dan Allah. Musamman in yau karatu ne, ran juma'a zikiri ne, shi kuma zikirin nan wa kakewa? To sai nake samun riwaya da take zama ba daɗi, sai a ce ai in baka nan wasu ba sa zuwa, wasu ma in sun zo ɗin shaidan yana musu raɗa su tafiyarsu. Allah yana kallon su su juya su tafi. Ce to wannan abu ya isa abin takaici, a zo zikirin Allah dan wani mahaluki baya nan a tafi, wannan abun kunya ne. To shi yasa da aka bar labarin sai nake ɓoye tafiyar, saboda ina bakin cikin a ce wasu sun ƙi zuwa gun ibadarsu saboda wani mahaluki baya nan. Wannan kuskure ne. To shi yasa ba a faɗa baran da aka zo aka taru sai aka ji kawai bana nan. Laifin na jama'a ne. Me ke faruwa ne? Ba caji jiki? Shi ne ai ba cajin, me yasa ba ƙarfin? Ai yafi na ciki nan ƙarfi wannan. Mun ta da inji kuma ƙara. To a ƙarshen zance a wanda nake rufewa da shi jama'a, bayan wannan nasiha, Allah ya sa an ji. Da Allah dan Allah ake yi, a yi dan Allah. Koran juma'ar ma dama ina da baƙin cikin waɗanda su kuma ba za su zo ma zikirin ba, su ko ma wai ni nake jan ma zikirin ba za su zo ɗin ba, sai za a yi karatu. Su ‘yan kabbara ne, su in dai ba kabbara za a yi wa za su zo ba. Wannan da kunya, kai kuma baka guzurin komai. Wannan salatin da ake yi, a gashi alhamdulillahi, na daɗa yin arba da wasu daga cikin ƙarin, wato na samu ƙarin alaƙoƙi da sufayen duniya na ƙishabandiya. Kun san ina ce muku inda duk kuka ga hailala farta'u. To na haɗu da na ƙishabandiya, kuma na daɗa ganin irin yadda hailala take da take wato kama zukatan mutanen Allah, har sun fi mu zauki, sun fi mu sairi. Kuma na yi guziri da nau'in azkaru, dan duk inda muka ga hailala muna cewa ko labarin ta aka jiyo a kamo a kawo mana. Tashar duk da take ci ta hailala a kamo mana ita, ƙishirwar ta muke. Yau ko yan izala suke hailala, ku ɗauko samfurin ku kawo mu yi. Mu duk inda muka ga hailala ta mu ce. Alhamdulillah, mun haɗu da bayin Allah, kuma mun yi taro a Nijar a cikin Yamai, kuma sun yi yunƙuri, Allah ya ba su nasara kai, kuma ga dukkan alamu yunƙurin nan nasu da gaske suke. Sai da aka kwan uku ana conference a kan Ƙadiriya, kwana uku aka yi, ni na buɗe a ranar farko, kuma sun gayyato ƙasashe hadda na ƙetare, kuma har ma da har tura sun gayyato wajen zaman da aka yi. Alhamdulillah, na gabatar da kalmata kuma ta ba asari mai yawa, domin an karɓi ƙariƙa Ƙadiriya hannuna mutane da yawa. Kuma ban baro garin Yamai ba sai da na baro kwamiti mai ƙarfi da suke tsara yadda ko mata ta gaba zan buɗe zawiya. Alhamdulillah, an samu wannan nasara. Daga ciki kuma alhamdulillah, ni ma na samo ta tsaraba, na kai musu tsaraba, na taho da tsaraba, na taho da Alƙur'ani rubutun sahabban manzan Allah, Alƙur'anin da sahabbai suka rubuta, Prime Minister na Nijar shi ya ban shi hadiya. Yana nan, ban sani ba su kawo min shi ba, wanda suka na ba su to da shi Smith Brown. A ji musu magana su kawo min. Kuma na danatar da wannan littafan da kuka gani yanzu na ɗauko su zan kai su gun laboratory. Ɗakin yanyane da kwada. Wani malami ne ya mun wannan kyautar ta bajinta. Wannan tarin littafan da kuka gani, wani malami ne ya aiko da su. Na ta mamaki, ba zan faɗin cewa na ba ne, wani malami ne. Na ta mamaki sai da na kira shi in masa godiya, sai ce to ai shi yanzu godiyar da zan masa, ya ce in tara hankali in ji, shi zai faɗi godiyar da zan yi. Ya ce to Allah ya sa zan iya. Ya ce waɗannan littafai kowanne a cikinsu nan akwai dalilin da ya sa na ware shi na aiko ma da shi, amma dai a dunkule ina son ka bi mun su, ka fitar min da maudu'an da suke cikinsu, kuma da ra'ayinka a kan maudu'an. Littafi a nan akwai littafi 72, mujalladan kuma da na ƙirga su sun kai 140 ba ɗaya, sun kai 139. Sai na ce to wannan godiyar babba ce, karance su yake son na yi. Bayan kuma na karance su, yana son in fitan masa da ahammul mawadi da suke ciki, sannan da natija ta abin da ni na gani game da mawdu'an. Ya ce to wannan shi dan haka yi. Sai na gane aiki yake son na mai da sigar hadiya, sai mun ta idan sigar da zai ja hankali na, kuma ya iya jan hankali. Dan tun da na zo na tada littafan nan na kasa sakat. Dan yanzu an wayi gari littafan nan da zan iya to yawo zan dinga yi da su. Ba na son kifta ido ba sa kusa da ni. To kaga wannan sai na fahimce na da kaifin basira, yana da hikima, ya motsa ni ta inda ni ma ba zan iya motsa kaina ba. Da haka jama'ar annabi, wannan malami da ya hadiya Allah ya masa sakayya da alkhairi, kuma Allah ya bani ikon yadda ya ce so ke in karance su, Allah ya ban iko a kusa in karance su, kuma in fitan mai da mawdu'an. Kuma ko iya wannan kun ga akwai aiki, za ka sai an dinga wato jama'a kuma afuwa. Waɗannan littattafai, waɗannan ayyuka yadda suka tsara kansu a basu haka. Don ka gayyace ni majalisi shekara 2 3 ban je ba, ka yadda da cewa abin da Allah ya tsara nan gaba yake da naka tsara. Yanzu sadda na tafi na san da wannan magana, yanzu na dawo na tadda ita. Shi kuma an san waye kimsa masa, an sani Allah ne kimsa masa. To akwai abin da kuma Allah yake nufi, ya zaɓe ni shi ya ce a zo da littafin aban, ya kira ni muka yi magana, ko in ce na kira shi muka yi magana da shi, ya ce gashi gashi. To da haka da Allah jama'a, afuwar a dinga yin haƙuri, irin waɗannan ayyukan gaba suke da duk wani abu, gaba suke da duk wani abu. In sun hana ni na zo majalisin ka ma ba komai, in sun hana ni na zo ɗaurin aurenka ko bayan ɗaurin auren na zo ba komai, in sun hana ni na zo wani bikinka ko walimar ka ma ba komai, saboda wannan aikin gaba yake da waɗancan. Allah ya sa an fahimce ni, Allah ya saka da musu da alkhairi, Allah ya ƙara haske. Bari mu ba da zikiri ɗaya kafin mu watse. Wannan zikiri da suke bayarwa ai lalace gami da salati, kwaɗu ne, riyadu ne na salati game da me hailala, rauda ce ta salati game da hailala gu ɗaya kwaɗo.
Salawatullahi, sai su girmama Allah. Wa salamullahi, sai su girmama Allah. Ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai su raka da hailala. Haka Naƙashabandiya. Salawatullahi suna cewa jalla ala, ma'ana jalla wa ala. Wa salamullahi suna cewa jalla ala, sai su ce ala Muhammad, sai su raka da sallallahu la ilaha illallah. Wannan haka Naƙashabandiya suke, kwaɗo suke da salati da hailala da ma'aiki da mahalicci. Salawatullahi sai a'a, su masu amshi, amshin shine jalla ala. Wa salamullahi jalla ala, ala Muhammad sai a ce sallallahu la ilaha illallah. Salawatullahi jalla ala wa salamullahi jalla ala, ala Muhammad sallallahu la ilaha illallah, ala Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Salawatullahi jalla wa salamullahi jalla ala Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Salawatullahi wa salamullahi ala Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Salawatullah wa salamullah ala Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Salawatullah wa salamullah ala Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Salawatullah wa salamullah ala Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Salawatullah wa salamullah ala Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin.
To masu saurare, an saurari rikodin kenan daga Hukumar Lahi Entertainment Recording Center, bakin titin Alfindiki, wanda suka yi tattaki zuwa ɗauko muku wannan kaset. Mai buƙatar irin wannan kaset sai zo Hukumar Lahi Entertainment Recording Center, bakin titin Alfindiki, dab da masallacin Malam Sadi Alfindiki, idan ka bar asibitin yara na Marmara, kan titin da zai kaka kasuwar Kurmi. Domin ƙarin bayani suka buga wayar telefon 080 88 28 29 15 ko kuma 080 91 27 47 07 ko kuma 070 41 90 0403 ko kuma 064 97 60 78. Masu saurare, a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.